Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya azurta mu da wannan lokaci mafi albarka, a yau huɗubar mu ta yau wata kissa ce a cikin Alkur'ani, kissa mai girma wanda take cike da tauhidi da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala, wanda da yawa makarantan Qur'ani yau idan suka zo kan kissan nan yawancin su wucewa suke yi, ba sa tsaya su tadabburi abin da wannan kissa ta kunsa na abin al'ajabi na tauhidi na imani da Allah subhanahu wataala. Wannan kissa ce wata zuwa cikin suratul Kahfi, wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu misalin wasu abokanai guda biyu, abin da ya faru tsakaninsu. Allah yake cewa ka buga musu misalin waɗannan mutane guda biyu. Allah subhanahu wataala ya azurta ɗaya da gonaki mai albarka, ɗaya kuma Allah subhanahu wataala bai ba shi irin wannan arziki ba. Allah yake siffanta mana wannan gona na wannan mutumi. Allah yake cewa wannan gona tana ba shi amfanin gona ba tare da ta zalunci ko ta tawaye masa wata haƙƙi ba. Sannan Allah subhanahu wataala yake cewa wannan gona Allah ya shimfiɗa ƙoramai suna tafiya a cikin wannan gona. Wannan bawa Allah subhanahu wataala yake cewa Allah ya bashi arziki na dukiya, sannan yake muhawara ta da shi da abokan shi. Watan ɗayan da Allah ya bashi arziki sun tsaya da shi da ɗayan abokin nasa suna muhawara suna magana, sai wancan ya fara masa alfahari da wannan dukiya, yake cewa lallai ni na fi ka tarin dukiya kuma na fi ka tarin jama'a wanda suke bayana. Domin haka ita ka'idan duniya take yawanci in ka samu mai dukiya za ka ga ya fi tara jama'a a gefensa. To wannan dan uwa yake faɗa ma wannan aboki nasa wannan al'amari, kuma yake masa gori, yake nuna cewa shi fa ba shi da dukiya kuma shi ba shi da wanda suke bayansa. Wannan kisa Allah subhanahu wataala yake ce wataran sai wannan mutumin ya shiga wannan gona nasa, ya ga kyawu da albarka da dukiya da Allah ya sa wannan gona. To amma kash, sai mutum ya koma yana zaluncan kansa, har ya koma yana kafircewa Allah, yake cewa lallai ita wannan gona bai tunanin cewa wata ran za a tashi babu wannan gona. Sannan bai tsaya a nan ba, har abin ta kai shi ga kafirci, yake cewa ma azunnu sa'ata qa'ima, yake cewa ba ma gonar za ta gushe ba, hatta kiyama ma ina shakka anya kiyama za ta tsaya. Yake cewa to mu je, idan kiyaman ta tsaya anya kuwa Allah subhanahu wataala inna kuma wajen shi zai bani alkhairi mafi wani alkhairi ya bani a wannan gona. Sannan sai sahibin nasa dan uwan maganar sa yake cewa, yake ce masa yanzu kai dukiyar za ta saka kafircewa Allah subhanahu wataala, bayan Allah subhanahu wataala shi ya halicce ka daga ƙasa yunƙu, sannan ya halicce daga ruwan maniyyi, sannan ya daidaita ka zan mutum mai kyawun sura, mai kyawun halitta, kuma Allah subhanahu wataala ya azurta ka da wannan arziki. Sai ɗayan abokin nasa ke cewa lallai Allah shine Ubangiji na, ni kuma ba zan yi wa Ubangiji shirka da kowa ba. Yake ƙara ce masa kai co, da ma a lokacin da ka shiga wannan gona naka ka faɗa wannan kalma, ka ce la haula wala quwwata illa billah, amma sai kai wa Allah girman kai, ka kafirce wa Allah, ba haka yasa kai komai ba, sai da ka gani ban da dukiya, ni ban da yawan ƴaƴa kamar inda kake da shi. Da ya shiga gonan, face ya ce la haula wala quwwata illa billah, sai koma yana alfahari, yana yi wa Allah girman kai, yana yi wa Allah kafirci. Sai wannan dan uwana sai ke cewa ina roƙon Ubangiji ya bani wanda tafi gonanka alkhairi, sannan kai kuma wannan dukiya naka Tun da ka kafircewa Allah, Allah ya tsine mata, Allah ya sauko mata da azaba. Wannan dukiya naka ta zama kamar an yi gobara a cikinta, ko kuma ya zama wannan dukiya naka a samu ruwa da yake fitowa a wannan gona ya kafe gabaki ɗaya, ya zama babu inda ya samu ruwa, ko kuma a aiko mata da wani bala'i ya zama an kifa gonan, wata an sauko mata da masifa kenan, ya zama ta lallace ba kamar take a baya ba. Sannan yake cewa, sannan bayan ɗan uwansa ya masa wannan muganyan addu'a akan wannan gona nasa, sai Allah subhanahu wataala ba mu labari cewa sai gashi wata ran an tashi an wayi gari, wannan gona nashi ta koma kaman fakai, kaman ba taɓa gona a wajen ba. Sai gashi yana da dama yana cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada, kai cona da na sani ban yi wa Allah subhanahu wataala shirka da komai ba. Sannan Allah subhanahu wataala yake cewa lokacin da masifan nan ta faɗo wannan gonan nashi, babu ba wani wanda ya isa ya kare wannan masifan Allah, babu. Yawan jama'an da ya tara, yawan dukiyar da ya tara, yawan ƴaƴan da ya tara, ba za su iya kare wannan masifa da Allah ya lifanci wannan gona da ita ba, kuma babu wanda ya isa ya taimaka masa. Wannan ita ce kissa wanda Allah subhanahu wataala ya kawo mana akan waɗannan mutane guda biyu. Kissan da za mu ɗauka, darasi za mu ɗauka wannan kissa na farko shine lalle mu sani cewa mun sha faɗa, ita fa fitnan dukiya, bala'i na dukiya yafi bala'i na talauci masifa. Shi bala'in talauci mun sha faɗa bai zama masifa ne sai lokacin da ya haɗu da jahilci. Amma inda talauci zai haɗu da ilimi, to wannan bai kai hatsari a ce an haɗa maka dukiya kuma da ilimi ba. Domin ita a Qur'ani ku duba, babu inda Allah subhanahu wataala ya kawo kisan mai kuɗi a Qur'ani wanda ya zama wannan kissa zaka ji an ce mai kuɗin nan ya sha, sai daga ji an ce mai kuɗin ya halaka. Saboda haka lallai mu sani cewa dukiyanka da ƴaƴanka ba su amfani kan komai a gaban Allah subhanahu wataala. Kuma in ka ganka da dukiya, ganka da ƴaƴa, Allah subhanahu wataala haka Allah ya so ya ganka. Watan Allah ya ƙwace dukiya a wajenka lokaci ɗaya, ko ya ƙwace duk wani abu da ka mallaka lokaci ɗaya, wannan ba abu ne mai wahala wajen Allah. Shi za ka tunanin cewa ga ka da dukiya, ga ka da ƴaƴa, amma kuma kullum kai kake wa Allah subhanahu wataala kafirci, kana ganin kaman ka gagari Allah ne. Ba gara Allah subhanahu wataala ba, domin Allah subhanahu wataala ga dama a take zai juya wannan dukiyar naka ta koma babu, kamar da Allah ya yi a wannan kisa. Sannan abu na biyu da za mu koya a wannan kisa shine ka kiyaye, a duk lokacin da ga Allah baka dukiya, jarabawa ce. Ba a so ka yi girman kai kwata-kwata. Kakka yadda kowane ni'ima Allah ya maka, kakka yadda ka girman kai, ka ce to ai ni ne zafin nima na ne, ai na fita da safe na nema, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai na yi karatu digiri na guda 7, kaza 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 kaza, ai da mu aka daɗe aka fara yi. Wannan duk alamu ne na girman kai wanda zai hallaka ka zuwa kafirci. Sannan kuma ka taɓa tunanin cewa wannan dukiya naka da 'ya'ya ba zai kau ba fa, dole zai kau. Kuma in ka ga ma ya kwana ɗaya, Allah subhanahu wataala shi ya ga dama. Sai aka ba a girman kai, domin idan ka fara girman kai to ka ɗauka hanyar kafirci kenan. Ku duba kisan wannan bawan Allah, ya zo ne fa ya fara ganin kyan gonan, sai ya ce mai kai, ai wannan gonan ba za ta ƙare ba. Daga nan ya fara cewa gonan ba za ta ƙare ba. Da abin ya ci gaba sai ya ce mai kai, kiyaman ma ba za ta tsaya ba. Da abin ya ci gaba ya ci gaba sai ya ce mai, sai ce idan kiyaman ta tsaya a wajen Allah ma za a bashi abin da ya fi wannan. Kaga daga girman kai sai ya koma kafirci, sai ya ƙara kafirci akan kafircinsa. Shine cewa kiyaman ba ta tsaya ba. In ma kiyaman za ta tsaya, shi ma zai samu wani abu, shi yake gaba kansa ma abin da zai samu a wannan. Haka mushrikai a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka dinga cewa ai an je lahiran ma Allah subhanahu wataala inda ya ba su dukiya da 'ya'ya a nan duniya, haka zai ba su dukiya da 'ya'ya a lahira. Allah yake tambayar su, shin wa'annan sun hangi gaibu ne ko kuma sun yi alƙawari da Allah kan haka ne? Sai haka babu wanda ya sai maka alƙawarin cewa yanzu abin da kake da shi a nan duniya a lahira ka kiyaye da girman kai, domin sannan har ya kafa cewa Allah subhanahu wataala. To su bi suke hiran, sai Allah ya kawo mana maganar dan uwansa wanda suke hira da shi, sai a take ya lankaya mashi kafircin da yayi. Ba yau muna cikin wani zamani ba, akwai kafirci amma babu kafirai.
Za a ce maka abu kafirci ne, amma wanda ya fa sai a ce ba kafiri ba ne. Wannan ya saba wa Qur'ani. Ku duba a take da wannan dan uwa nasa ya tabbata wannan mutum ya kafirce wa Allah, sai ya barranta da shi, ya barranta da dukiyar nashi. Ba ka tsayawa a gaban mutum ya bayyana kafirci kuma ka ce za ka mu'amalace shi, ba za ka barranta da shi ba. Shi yasa ya fara barranta da shi tun a farko, yake cewa kai yanzu duk abin da Allah maka ni'ima kuma sai ka kafirce wa Allah, wanda Allah ne shi ya halice ka daga yumbu, sannan ya mai da halittanka zuwa ruwan maniyi, amma kuma kai yanzu kake kafirce wa Allah. In ba dan adam da ganganci ba, ta Allah subhanahu wataala zai halicce ka daga ruwan maniyi? Ku duba ku gani mana, Allah subhanahu wataala yana da dama fa ya halicce mu da girman mu. Allah yana da dama ya halicce ka da girman ka, kamar da Allah ya halicce Annabi Adam. Annabi Adam da girman shi aka halicce shi. To amma sai Allah ya bari domin ka dinga ganin asalinka kullum. Kullum kana tare da matanka, kai zaka sadu da ita, kai zaka sa mani a cikin mahaifiyarta, za ga cikin ya fara fitowa kaɗan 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 kaɗan, har a kora da cikin zai girma. Bayan wannan a fito da yaron jariri a hannunka, ba a yi riƙe shi da kyau ba. Me yasa Allah ya maka haka? Sai da Allah nuna maka ga fa asalinka, ga inda ka fito. Duk ƙarfin jiki da kake ji yau, duk mazantaka da kake ji yau, duk lokacin da ga an hayu a gidanka ko an hayu a makota, in ka ga yara suka ce me, ni ma fa jiya haka nake. Ba dan haka dai Allah ba jarirai ba, domin hankalinka ya dinga me, ya dinga komawa, ka gane cewa jiya fa kai ma haka kake, jiya kai ma tsimma ake saka da kyar kanka yana lilo yana lilo ana tarbowa kar ka faɗi. Wannan fa shine asalin ka jiya. To yau dan ka samu ƙarfi, yau dan ka balaga, yau dan ka girma, sai ka dinga kafircewa Allah subhanahu wataala. To shi yasa wannan dan uwa na sai yake mayar masa da tunani cewa ka tuna fa Allah ya halicce ka jiya daga ina? Daga yunƙu, dan nan daga me? Daga maniyi. Sannan Allah ya yi ka dan adam haka namiji kake jin kanka. To ta yaya za ka kafircewa da Allah subhanahu wataala? Shi yasa duk wanda ya ga yana kafircewa Allah subhanahu wataala yana manta asalin halittarsa ne. Ka tuna kai ba kowa ba ne, daga manni ne, kazantaccen ruwa, wanda yau da manni zai taɓa rigarka sai ka me, sai ka share. Wannan fa shine asalinka. Wannan fa shine asalinka. Wannan fa shine asalinmu. To ta yaya yau dan ka samu kuɗi, ta yaya yau dan ka zama namiji, ka tara iyali, ka tara ƴaƴa, ka tara dukiya, kake so ka fi cewa Allah subhanahu wataala, bayan ka dinga koma kana tuna halittarka? To shi yasa kullun ƴan uwa inda muna tuna halittar mu, zaka ga ba wanda ya halitta ka ji tsoron sai waye? Allah subhanahu wataala. Amma yau me ake so a nuna muku? Ku dinga jin tsoron wasu kuma bayan Allah. Alhalin ku tuna halittar asalin halittar su mana. Shi yasa an kana so ka mutum wa'azi sosai, musamman in ka gan shi da girman kai, kana so ka masa wa'azi da zai shiga jikinsa, inda son samu ne ka zama masa mani ka ce kaga asalin ka nan. In ma baka samu ba, ibo ƙasa ka ce fa kaga asalin ka nan. Wannan girman kan da jiji da kake ke na me? Kai ba kowa kowa ba ne. Kuma inda ka zo haka zaka wuce. To ta ya kake kafircewa Allah subhanahu wataala? Ta ya kake jin cewa yau kai zaka isa, ka isa ka hana ayi addinin Allah? Ka duba ganganci ba. Sai ga yana cewa ai mu ne nan ba isa ayi addini ba, kaza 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 kaza. Kai wane ne? Daga mani ba kake ba, daga wulakantaccen ruwa kake ba. To me kake tunanin zaka iya yi? Saboda haka sai ya tuna da shi, ya koma da shi, yake cewa ka tuna asalin halittanka. Allah subhanahu wataala ya halicce ka daga ƙasa, sannan Allah subhanahu wataala ya halicce ka daga maniyi, sannan Allah subhanahu wataala daga jariri ya mai da kai namiji kake ganin ka yau. Sai wani dan uwa nasa yake ce masa sai dai ni ba zan taɓa kafircewa Allah ba, ba zan yi wa Allah shirka ba. Kun ga wani dan uwa nasa ya cika cikin bara'a, yayi bara'a, cikakken bara'a. Da bara'a ta farko shine ka fara bara'a daga wannan kafirai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi yake cewa qul ya ayyuhal kafiruna, sai fara barranta da kafirai. Shi yasa shi ma wannan mutumi da Allah ba mu kisa shi sai yake cewa akafarta billazi khalaqaka min turab, yanzu aka kafircewa Allah. Sannan bai tsaya a nan ba, sai ya ce lakinna huwallahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Yake cewa shi ma ba zai wa Allah shirka ba. Shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la a'budu ma ta'buduna. Saboda haka atake ake bara'a. Kana tare da aboki atake sai ya kafirci, Ka sanar da shi kafircin da yi, kuma kai masa wa'azi, sannan ka barranta da shi, ba kai ba shi sai lokacin da me ya zo bautawa Allah shi kadai. Amma sau da yawa mutane suna kan wannan kisan sai ya wuce. Shi abin da yake ɗauka a kisan me labarin gona da gonaki, da safe ta an tashi gonan ba ta nan. Iya labarin da yake ɗauka kenan. Alhalin kisan tana kunshe da tauhidi a ciki. Sai yake ce masa, kai canka, kai kuwa lokacin da kashe wannan gona naka, da ka faɗi wannan kalma la haula wala quwwata illa billah. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, manzo Allah yake cewa shin ba zan nuna muku wani kanz, wani dukiya daga cikin dukiyar aljanna ba? Manzo Allah ce la haula wala quwwata illa billah. Dan uwa, mu saba da wannan kalma. A duk lokacin da kai wani abu da ya burge ka, kai wani abu na bajinta na zo a gani, kaka yadda ka dogara da kanka. Idan ka dogara da kanka, sai Allah subhanahu wataala ya barka da kan nan naka. Amma lokacin da kai wani abun bajinta, kai wani abun gogewa, sai ka ce me? Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Watan babu ƙarfi, babu dabara, babu wayo, babu komai sai ga Allah subhanahu wataala. To wannan sai ya ƙara Allah subhanahu wataala ya soka, ya jaka, domin shi Allah subhanahu wataala bai san mutum mai girman kai. Duk abin da kai ka jingina wa Allah, ko menene, karatu kai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Duk abin da kai na bajinta, ko da ya burge jama'a, ko da ya burge ka, to ka faɗi la haula wala quwwata illa billah. Wannan shine mai zaman lafiyanka. Amma ka ce ai ni din ma na kai, ni din ma ai shege ne, ai mun daɗe kaza, ai kaza kaza. Ka san yanzu ko aikin hannu wani yake yi, sai wata aiki na bajinta sai ce haba, ai ba wasa ba, shekarar mu nawa, 20 muna wannan aiki, ai ko sata ne na iya. Wannan duk hatsari ne ba. Sai Allah subhanahu wataala ya barka da kanka. Amma lokacin da kai abu, akwai fasalan a baya fa sun kasance da zai kawo ashana gidansa sai ya me, sai ya gode wa Allah, sai ya ce la hawla wala quwwata illa billah. Ni ko yau da kai muna kai ashana gidanmu, muna kai abinci, wasu a cikin mu har nama suke kaiwa, amma yana tunanin zafin neman sa ne ko? Yana tunanin ai neman sa ya kai. Ka saba da wannan, ya zama in ka kai matanka gishiri, ka kai wa matanka ashana, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wallahi ba wayanka ba ne, ba dabaranka ba ne, Allah subhanahu wataala shi ya azurta kai baka damar kai wannan abin da kai gidanka. Yake cewa amma sai dai kana gani na ni talaka ne, shi yasa ba za ka san wa'azi a wajena ba. Wannan ita haka sunnan rayuwa yake, haka sunnan rayuwa take. Shi mai kuɗi da wuya ya ansa me, ya ansa wa'azi ko gaskiya a wajen waye? A wajen talaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa suke me, suke cewa yanzu Allah ya rasa da zai turo sai barayin gidan Abdul Muttalib. Me yasa ba a turo mai kuɗi ba, a turo mai kuɗi ba, a turo kaza kaza ba? Da wahala talaka yayi wa'azi mutane su ɗauka, da wahala. Shi yasa yake yawanci za ga masu kuɗin sirri da wainiyanka na kanka, wa abin da ya zama dole sai ka amfani da shi. Nan ba muna buɗe ƙofa da wayannan batattu suka buɗe ba ne. A ya zama aƙalla kana da abincin ci sau ɗaya a yini, aƙalla kana da wannan, aƙalla kana da tufafi guda biyu a rayuwar ko guda ɗaya, aƙalla kana da wannan. Wannan mu shi muke magana, ba muna magana ka je ka yi billahi wayancan masu tumbin ba ne, ba shi muke nufi ba. So da yawa haka sunan take, idan talaka ya zo yana mai kuɗi karatu, shi mai kuɗi ya ganin talaka ma ba dan Allah yake yi ba, dan me yake yi? Ya zo dan a bashi wani abu. So da kuma yawanci masu talakan haka suke yawanci. Yanzu ga wayannan malamai a gaban wayannan ƴan demokradiyya, me suke zuwa suke ce musu? Matata ta hayu, cefa ne zami kaza zami kaza, kullum abin da yake faɗa musu kenan. To wanda kullum kake kai mishi nauyinka, ai bai an san karatu a wajenka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma kai ma ba za ka iya karatun ba, domin sun ce hannun da ya amsa dole baki ya me ya gum, wajibi ne. Shi za kuke ganin ƙasar ta yi gyaruwa, al'amarin ya yi kyau. Akwai wani malami muna gaisawa da shi, na bashi hannu ya ban hannu, sai na ji hannun da ƙarfi, sai ne dariya, ya ce kana dariya ko? Ya ce to ai in na amsa ba zan iya magana ba. Wannan ta ce gaskiya. In ya amsa ba zan iya magana ba. Ba inda zaka je ƙofar gidan ciyama, honorable minister waye, kuma an jima ka ce zaka masa wa'azi, zai yi? Ba zai ɗauka a wajen ka ba. To sai yake cewa kai ɗaukan gaskiya ne, saboda haka cewa ni talaka ne, ban kai kawai dukiya, ban kai kawai 'ya'ya ba. Amma yake cewa ina addu'a Allah ya bani abin da ya fi taka alkhairi. Wannan ita ce abin da ya fi tarbiyya. Shine me? A lokacin da kaga wanda wata dukiya, kaga ce Allah baka irin dukiyan wani, sai ka ce Allah bani me wanda ta fi ta wani alkhairi. Idan aka ce alkhairi ko albarka, bai nuna cewa lazimi dole yana cikin yawa, bai nuna cewa dole sai an baka wanda yake nashi yawa. Ana nufin wanda ya kai nashi albarka ko kai nashi mai alkhairi. Saboda da yawa akwai masu kuɗin da babu alkhairi a ciki, babu albarka a ciki. Yanzu duk dukiyar da za ta ɗauke ka da kai ka wutan jahannama, akwai alkhairi? Babu alkhairi. To lokacin da ya ga wancan mai kuɗi a cikin mota, ka gan shi da mata kala kaza, ka gan shi da gida kala kaza, sai ka ce ya Allah ka bani wanda ya fi nashi alkhairi. Domin shi baka san da ya samu ba, kuma baka san sakamakon na dukiya na za ta kai shi ba. Amma yau jahilci ya ma mutane yawa, kawai shi zai ce maka shi dai a bashi kuma wata iri ce. To ga yana cikin me? Yana cikin hatsari. Saboda haka wanda yake cewa Allah ka bani abin da yafi nasa alkhairi, sannan bai tsaya ba domin ya cika maka baranta da yayi, sai ya tsine wa dukiyan wancan nan. A yanzu dukiyar ta zo na kafir, yayi wa Allah kafirci, baranta ya zama dole. Yake cewa Allah ya tsine wa dukiyar naka, Allah su kuma ta da masifa da bala'i. Haka yake yi. Duk wani dukiyar kafir ya kaza kai mata addu'a, Allah ya sako ta masifa da bala'i da jaza'i duka. Amma ka zo mutum yana kafirci kana masa addu'a, Allah ƙara nisan kwana, ya ci gaba da kafirci kenan. Allah ƙara yawan dukiya, ya ci gaba da watar da mutane kenan. Mutane ba sa kan da Qur'ani ba. Ba nan Annabi Musa ya wa Fir'auna addu'a ba, ya ce Allah ka tsine wa dukiyar nasu. Saboda haka ake yi. Shi yasa Allah ka tsine wa dukiyar yan demokradiya, Allah ka sa ta zama musu bala'i nan duniya da lahira. Ba abin da suke dukiyar su fitar da jama'a, ba abin da suke da dukiyar su fitar da jama'a. Saka baka zuwa kama mutum addu'a dukiya kai na kafirci, ka ce Allah ƙara nisan kwana, Allah ƙara jagora, Allah ƙara kaza. Wannan baya cikin koyarwar addinin musulunci. Ya tabbata maka wannan kafiri ne, to za ka yi masa mugayen addu'o'i ne, kamar da ya masa mugayen addu'o'i a cikin wannan sura. Yake cewa Allah ya saukar mata da masifa, a waye gari wannan dukiya ta zama wannan gona ta bushe ta kanjame ta zama babu komai a cikinta. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya kwashe ruwan gonan gabaki ɗaya, wannan rafuna da ƙorami da suke ciki gabaki ɗaya su ƙone. Kuma Allah subhanahu wataala ya ansa addu'arsa. To ya ga muka yi mu Allah ba zai ansa addu'ar mu ba. Duk wani muwahhidi, duk lokacin da ka zo sallah, ka lissafo dukiyar yan demokradiyya nan, in ka santa ma ka gaya wa Allah, ka ce kamfanin shi ne waje kaza, Allah ya sa a tashi gobe ta ƙone. Eh, haka za ka yi musu. In ka sa akwai wani ɗagutu da yake da wani kamfani, yake da wani dukiya, ko ka tashi tsakan dare ka ce ya Allah, wannan dukiya ta gutu, ya Allah ka mai da ita toka kafin gobe. Wanda ta ce abin da muke koya a wannan kisa. Ya ci da cewa Allah subhanahu wataala ya kafa koramai da suke cikin wannan gonaki. To Allah subhanahu wataala ya amsa addu'arsa. Washe gari an tashi sai ga wannan gona an kifa ta gabaki ɗaya. Wato gonan kaman ba ita bace jiya. Kuma wannan ruwa nata ya me ya kafe gabaki ɗaya. To Allah ya so wannan bawa da rahama, sai zo ya cewa ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Kun ga sai ya tuba, yake da dama, yake cewa da ya sani bai wa Allah shirka ba. Shi yasa na sha faɗa fa, babu mutane da Allah yake ƙaunar su kan mutane arewacin Najeriya. Allah yana ƙaunar wannan jama'a, amma hayo sun kasa gane. A lokacin da aka zo mulkin Buhari, mutane suka ta tashi suna ganin Buhari shi zai kawo mafita. Allah subhanahu wataala ya sa Buhari yayi abin da yayi dai ya zama mana me izina ko za mu koma. Kullum faɗan mu da ku kuna demokradiya dan ku samu me abinci, dan ku samu mafita, amma har yau mafitan ya iya yiwa. Me Allah yake nuna muku? Cewa ku koma ku baiwa Allah shirka. Wannan shine gatan da kuka samu a wajen Allah subhanahu wataala. Domin Allah subhanahu wataala da ya so hallaka al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya gabaki ɗaya, na rantsa da Allah, Allah sai bari demokradiya ta kawo sauƙi, duka mulmi a cikin kafirci. Kai yau kana ganin da a ce demokradiya mutane suna cin kaji, suna shan ruwan gora, kana ganin za ka yi saukai wannan wa'azi? Ba za ka yi ba. Saboda mutane suna ganin amfaninta a hannunsu. To sai Allah ya ban mu a cikin talauci da bala'i da masifa kullum, gwara jiya yau, dan me? Dan mu kowa mi nadaman shirkan da muka daɗe muna Allah subhanahu wataala. Shi yasa shi wannan Allah ya so shi da rama, a take sai yayi nadama.
Akan shirkan da yake wa Allah subhanahu wataala, yake cewa da ya sani bai wa Allah subhanahu wataala shirka ba. Allah yake cewa lokacin da muka sako da wannan bala'i da masifa, Allah yake cewa babu wasu fa da suka tare wannan bala'i. Lokacin da Allah ya so su kuma da wannan gona bala'i, akwai wanda ya sai tare wannan bala'i? Babu wanda ya sai tare ta. Yanzu mu bala'i da Allah ya sauko mana sakamakon wannan demokradiya shirka da muke wa Allah, akwai wanda ya sai tare bala'i? Ba kullun karuwa take ba. America bata isa ba, Russia bata isa ba, China bata isa ba, Faransa bata isa ba, Germany, ba wanda ya sai tare wannan bala'i. Sai da hannunmu ya jawo mana. Mu tuba mu koma ga Allah subhanahu wataala. Babu mafita sai a wajen Allah subhanahu wataala. Babu ɗauki sai a wajen Allah subhanahu wataala. Shi kuma Allah bai kawo al'umma mafita sai ta goma ga tauhidi sallah. Amma ta yaya kullum muna roƙon Allah mafita kuma kullum muna ɓata masa rai? Zai yi? Allah subhanahu wataala ba abin da yake jini a duniya irin shirka. Saboda shirka ne ya aiko annabawa ga baki ɗaya. Ku auna ku gani, kullum mutanen arewa suna kuka cikin talauci da bala'i. Muna roƙon Allah ya kawo agaji, amma kuma kullum muna zuwa muna ƙara ɓata wa Allah rai. To ta yaya abin zai yi? Ta yaya abin zai yi? Babu mu da mafita fa. Ba mu da mafita. Kaka taɓa tunanin akwai wani mafita wanda zai ɗauke wani hal da muke ciki, babu shi. Mafita ɗaya ne, shine mu dawo koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce. Ba mu da mafita. A dawo tauhidi, a bautawa Allah shi kadai, Allah zai kawo mana me agaji daga sama. Amma babu inda za a al'umma ta jimmiya a cikin shirka, shirka ya mata katutu, kuma kullum mun daga hannu muna cewa Allah subhanahu wataala, Allah ya kawo mana mafita. Ba nan muke karanta a cikin arba'una hadis ba? Ai duka malamai sun karanta kuma ɗalibai sun karanta ko? Wani mutumi da ya tafiya ko? Guzurinsa menene? Haramun. Abincin shi haramun, abincin sa haramun, guzurinsa haramun. Amma sai daga hannu yana roƙon Allah, Allah ya ce ta za a amsa masa? In ya zama wanda yake cin haramun, wanda yau haramun ta zaga gidan kowa sai da wanda Allah ya masa rahama. Ya zama ya daga hannu Allah bai amsa addu'a sosai da haramun da yake ci. Da kai tani wanda kuma yake wa Allah subhanahu wataala shirka. Ya kuke gani? Ya kuke gani? Sai haka babu mafita, za mu ci da faɗan Allah yadda ba mafita. Dole sai an dawo tauhidi, an bar shirka. Ba a neman yardan Allah da fushin Allah. Wannan shine ka'ida. Ba a neman yardan Allah da fushin Allah. Babu duk inda kake so ka gina masallaci, babu inda zaka je kai karuwanci ka ce da kuɗin zaka gina masallaci Allah ya amsa. Babu duk inda kake so ka gina makaranta, babu inda zaka tare titi kai fashi ka ce da shi zaka gina makaranta, ba zai yi ba. Saka babu inda za su samu fita sai mun dawo Qur'ani. Sai mun dawo karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen huɗubar mu in Allah ya yarda. Sannan kafin nan akwai gabatarwa da zabi na littafi wanda yake bayani abin da da'awar mu ta kusa, domin mutane koyaushe ba su da abin yi sai ƙarya da ƙayayyaki, su ce mun ce kaza ko kaza muke kai ko kaza muke kai. To Allah subhanahu wataala ya ba mu dama mu rubuta littafi wacce ya ce bayani da'awar mu. Mun samar da suna hazihi da'watuna. Wannan ita ce me da'awar mu. Kuma littafin ba tsada, ₦500. Sai haka yanzu ƙarya ya ƙare. Yanzu ba lokacin ƙarya. Yanzu duk abin da muka faɗa wannan littafin zaka je ka duba. Ba ka zuwa ka zo kai mana ƙarya ka ce mun ce kaza haramun, mun ce kaza haramun, mun ce kaza haramun, ƙarya kake yi. Yanzu mun riga mun rubuta littafi wanda take bayani akan aqidar, wanda kuma in Allah da ranar Sunday, ranar Lahadi za a fara karantar da shi. Saboda haka wanda yake buƙata ₦500 ne kacal. Sannan kuma masu bukatan PDF insha Allah za a tura musu, kowa ya tanada su da mu zo karantawa ka ji fassara bayani daga bakin mu. Domin wannan din kanshi bai isa, domin wani zai ɗauka ya je mata fassarar da ya ga dama, wani zai ɗauka ya mata fahimtar da ya ga dama. To shi sa za mu sa mu karantar da ita ka ji daga bakin mu, sai zama duk abin da aka je ka faɗa wannan kuma ya rage gare ka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Qumu ila salat.